Na zo na kwantarwa da 'yan uwa, 'yan gwagwarmaya, 'yan halaliya, 'yan Kwankwasiyya hankali. Abin da nake so na kira da 'yan Kwankwasiyya cewar ina so ku kwantar da hankalinku. Jihar Kano da wajen jihar Kano da duk wani state da yake a Najeriya waɗanda ba sa goyon bayan wannan shari'a da aka yi ta, wacce kwata-kwata ba an zo an yi ta akan abin da bai dace ba, muna so mu tabbatar muku da cewar ku dawo cikin hayyacinku, ku kwantar da hankalinku. Akwai kotu ta farko, da akwai kotu ta biyu, da akwai kotu ta uku.
Amma sun ce wai tunda ba ku yi nasara a wannan kotun ba, to ko da an je gaba ma dai haka abin yake.
Alhaji, ba haka abin yake ba. Abin da nake so na tabbatarwa da al'umma cewar al'ummar jihar Kano, mai girma Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf shi suka fito suka zaɓa. Tun lokacin da aka ce zaɓe ya taho, tun daga can Abuja aka ɗebo ƙuri'u aka taho da su, ba a ɗauko su ba sai da aka kira wakilin kowace jam'iyya. Ba a shigo da ita Kano ba sai da yardar kowane wakilin jam'iyya. Ba a kai su gurin da za a fito a ajiye su ba sai da wakilin kowace jam'iyya ya je aka yi a gabansa. Ba a taɓa barin wani wakili guda ɗaya ya kwana a gaban ƙuri'u ba har zuwa lokacin da aka ce gobe zaɓe, har zuwa lokacin da aka rarraba ƙuri'u aka je aka kai su duk wani polling unit da za a je a gudanar da zaɓe. Daga lokacin da aka fito aka ce an kawo ƙuri'un nan, kowa sai da ya kwana a gaban ƙuri'u aka tabbatar da cewar ba a yaga kwali an ɗebi ƙuri'a ba. Haka aka zo aka kaɗa ƙuri'a, wakilin kowace jam'iyya yana nan, duk wata ƙuri'a da aka dangwala mata invalid sai da aka ware ta. Akwatin da aka zo aka yi overvoting sai da aka fito aka ware su. Amma saboda kwata-kwata mutanen nan ba sa so a zauna lafiya, ba sa ƙaunar jihar Kano, ba sa ƙaunar talakawan jihar Kano. Alhaji, dole mutanen da ba sa ƙaunar ku, ba sa son ku, ta ya za a yi ku fito ku ce sai kun zo kun wakilce su? Mutanen Kano ga wanda suke so ya zama shugabansu, domin sun tabbatar da cewar shi ne zai fito da su daga cikin ƙangin bauta da aka zo aka jefa su.
To amma idan mutanen Kano abin da suka zaɓa aka ba su, ya kuma da aka je kotu kuma abubuwa suka sauya?
Alhaji, ba haka ba ne ba. Duniya ta san cewar al'ummar jihar Kano, mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf shi suka fito suka zaɓa. Alhaji, abin da zan fito in baka misali, ka auna da hankalinka, ka auna da tunaninka, ya za a yi talaka ya zo ya zaɓi gwamnatin da ta zo ta gaje shi yana rayuwa a farashi mai sauƙi, ya zo ya ɗauko ta zo ta canja shi daga kan wannan tsarin da yake kai na sauƙi, ta harba shi, ta komar da shi yana rayuwa a cikin wahala? Ya za a yi talaka ya zo ya zaɓi gwamnatin da ta fito ta lalata harkar lafiya? Ya za a yi talaka ya zo ya zaɓi gwamnatin da ta zo ta lalata harkar ilimi? Ya za a yi talaka ya zo ya zaɓi gwamnatin da bata damu da ya zauna lafiya ko kada Allah ya sa ya zauna lafiya ba?
To amma fa wannan maganganun da kake, wasu suna ƙorafi cewar gwamnatin taku tunda ta zo ma harkar kasuwanci ta rusa shi, ilimin ma ta ce za ta yi kyauta, shi ma sai aka zo kuma tana cewa za a yi raba daidai, wato 50-50.
Alhamdulillah, mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf cikakken musulmi ne wanda yake da asali, ba sabon tuba ba ne shi, kuma cikakken ɗan jihar Kano ne. Alhaji, kasuwanci ba hauka ba ne ba. Ya za a yi a zo inda ake sallah ake ibadar Ubangiji a zo a ce za a maida wannan gurin kasuwa? Alhaji, duk kasuwannin da muke da su a cikin jihar Kano talauci ne Allah ya yi mana. Yau ka zo ka ruguza masallaci ka gina kasuwa, shi yake nuna maka cewar zaka fita daga cikin talauci? Yau Alhaji, matattun da suke kwance a makabarta, a zo a zuba kankara akan matacce, a haƙe kabari, a zo a yi shago a kai, a zo a ce za a zo a yi kasuwa. Yau idan muka mutu sai dai a dinga barin gawan mu a ƙofar gida kenan. Abinda mai girma gwamna ya fito yake ɗaukan mataki akan abin da tsohuwar gwamnati ta yi, wannan shine farfado da martabar jihar Kano, wannan shine dawo da jihar Kano cikin hayyacinta. Alhaji, idan ka ɗauko magana ta ɓangaren ilimi kuma, ba laifi ba ne yau idan aka fito aka ce a zo a biya kaso 50, an yafa kaso 50, talaka ya zo ya biya kaso 50, an yafe masa kaso 50 cikin 100. Gwamnatin da ta zo ta shuɗe baya ta yi babu ruwanta da ilimi, ba ta gyara makarantu, ba ta ba wa ɗalibai yunifom, ba ta ba su littafi. Babu abin da gwamnatin Ganduje ta zo take wa talakan jihar Kano in dai ba jefa shi a cikin wahala ba. Alhaji, yanzu bari in fito in baka misali. Daga fitowa aka zo aka yanke wannan ɗanyen hukuncin, su rasa da me za su yi farin ciki, su rasa da me za su yi murna. Duk inda ka je ka gani, tukunya suka je suka ɗauko ta gidan biki suka ɗora taliya da faduka. Alhaji, mutum talaka ko da ba goyon bayan gwamnatin APC yake ba, a cikin yunwa da bala'i da fatara da talauci da aka jefa shi a ciki, zai zo ya ci wannan abincin da sunan murna yake taya su.
To amma dama ku ne kuke cewa wai taliya ba ta zaɓe.
Wa ya ga ai ba ta zaɓen ba. Taliyar da aka fito aka raba, na rantse maka da girman Allah, talaka duk wanda aka fito aka bashi taliya ba zaɓar su ya fito ya ba. Duk wanda aka fito aka bashi atamfa ba zaɓar su ya ba. Alhaji, ka je asibiti ka ga abin da yake faruwa akan mutanen nan. Na rantse maka da girman Allah, saboda lalacewar asibiti da rashin ingantaccen likitoci a cikin asibiti har mahaifina na rasa. Tun ƙarfe 1 rana na kai mahaifina asibiti, har ƙarfe 5 na yamma ba mu ga likita ba, likita bai zo ba. Amma a zuwan mai girma gwamna Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, akwai likitan da ya isa ya zo ya wasa da rayuwar al'umma a kamar yadda suke a gwamnatin baya.
To amma wai suna cewa ko da yaushe burin ku ko kuma ikirarin ku cewar Hasiya Bayero, wai Hasiya Bayero ita ce kaɗai asibiti duk a faɗin jihar Kano?
Hasiya Bayero ƙarya ne. Mai girma gwamna da ya je asibitin Nasarawa ba hawaye ba. Mai girma gwamna da ya shiga asibitin Nasarawa ya ga yadda ake wasa da rayuwar al'umma, ya ga yadda ake abu ba a damu da rayuwar marasa lafiya ba, baka ga yadda ya fito ya hawaye bai kuma ya ce matakin da aka fito aka ɗauka a asibitin Hasiya Bayero shi za a zo a ɗauka a wannan asibitin Nasarawa. Mai girma gwamna ba zai taɓa zuba ido a samu gurɓataccen likitoci suna rayuwa da rayuwa, suna wasa da rayuwar al'umma ba. Mai girma gwamna ba zai taɓa ido ya zuba ido ya zo ya tafi da gurɓataccen likitoci ba. Ina mai tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewar ku fito ku tashi ku yi addu'a. Da yardar Allah muna roƙon Ubangiji Allah kar ka ba jam'iyyar APC nasara a Court of Appeal. Ya Ubangiji Allah, ka ruguza su a Supreme Court. Allah kar ka ba su nasara. Allah kada ka ɗauki haƙƙin al'umma ka ɗauka ka ba mutanen nan da ba su san darajar mutane ba.
Amma idan ci gaban jihar Kano kuke so, tun da gashi ya samu, me yasa ba za ku zo ku mara masa baya ba? A kawo ci gaba?
Ba za mu mara wa ƙarya baya ba, ba za mu rinsuna wa rashin gaskiya ba. Duk kujerar da aka zo aka ɗora ta ta haramun, duk wanda aka zo aka bashi shugabancin al'umma, al'umma ba son sa suke ba, ba zai taɓa jin daɗin wannan gwamnatin ba, ba zai taɓa jin daɗin wannan mulkin ba. Duk gadojin da gwamnatin Ganduje ta fito ta a jihar Kano ba ta sa yayi daraja a idon al'umma ba, ba ta sa al'umma sun gamsu da salon jagorancinsa ba. Haka aka fito aka ƙara tsayawa aka yi dafifi aka doka shi da ƙasa a 2023. Ina so in tabbatar muku da cewar shi yasa ko aure aka ce kar a bawa mata mijin da bata so, kada a fito a zo a yi mace auren dole, domin duk macen da aka fito aka yi mata auren dole ba za ta yi wannan mijin biyayya ba, ba za ta ga darajarsa ba, ba za ta ga kimarsa ba. Ana so mutane su samu soyayyen mace idan suna so su aure ta. Saboda haka ina so na ba Gawuna shawara, ka fara zuwa ka je ka nemi soyayya al'ummar jihar Kano kafin ka zo ka ce sai ka zo ka mulke su dole. Ba a mulki dole. Matukar aka ce za a ɗauko mutane a ba su shugaban da ba shi suka zaɓa ba, babu yadda za a yi wannan mulki ya albarka, babu yadda za a yi talakawan Kano su fito su ga darajar wannan shugaban, kuma ko da me zai fito ya musu. A ƙyale mu da mai girma gwamna. Mai girma gwamna shi al'ummar jihar Kano suka zaɓa. Idan soya naman mu zai iya fito ya ci, mu muka zaɓe shi, a bari mu gwada mu gani.